Mu fito mu yi magana, musamman ma ni da magana na ta ta kowa zafi, inda ka san an zuba mana gas haka bakin nan nawa yake. Ba na gani na shiru. Yawwa, saboda haka ku ɗin nan da ake deceiving ɗinku, wance ta siya iPhone 16, wayyo ni wannan wayan sai a mafarki. In kika ƙi mutuncinki, kika riƙe kimarki a matsayinki na ƴa mace, Allah ya aurar da ke ga namiji mai hali, namiji mai hankali, namiji wanda ya san abin da yake da kuma yana da hali, yana da kasuwancin shi, masha Allah, zai iya siya miki abin da ya fi iPhone 16, kai zai iya siya miki gida, ya zama kadara ake cewa ko kadara. Amma yanzu da ke yawancin ba mu da hankali, yawancin mu daƙiƙai ne, wasu dan ce wasu sun siya, eh, wasu da kuɗin su suka siya, kila na halak malak, oho, wannan kuka ka sani. In ma shi kuka je kuka aikata aka baku, ba raba zunubin za a yi a bani na aka san ba. Yawa, saboda haka kuka ku da kuke zuwa comment section kuke rubuta wayyo wai God when ni kam ni da iPhone 16 abu farki, ki kwantar da hankalinki. Wallahi tallahi abin da ya fi iPhone 16 za mijinki zai siya miki idan har kika tafi gidan shi da mutuncinki a matsayin ki na ƴa mace, ya ji ki a mutuncinki, ba wai zuwa kika yi maza suka gama karar da ke ba tukuna kika shigo gidan shigo. To na rantse miki da Allah, abin da ya fi iPhone 16 ma zai siya miki. Saboda ku kwantar da hankalin, in sha mata Allahu. Me yasa iPhone 16 ko? To ta riƙe wannan saurayin nata, su yi aure, su rufa ma kansu asiri. Wallahi tallahi waya ba achievement ba ne ba. Da mai 16 ɗin, da mai iPhone 6 ɗin, da mai Spark 20, da mai Spark 10, duk jirgi ɗaya ne. In ka kira da iPhone 16 ɗinka zan ɗauka. In kika kira ni da iPhone 17 ma, 18 ma zan ɗauka. So ba ku damu kanku ba. Ku ƙyale su, yawancin su, ban ce duka ba, ka a zo a ce na ce eh din na ce din, yawancin su idan kun san me suke aikatawa, a ba su wannan iPhone 16 ɗin mai ido uku, wallahi kare ma ba zai ci ba. Wallahi, wallahi tallahi kare ba zai ci ba. Saboda ku rufa ma kanku asiri, ku rufa ma kanku asiri. Yawwa, ta ni dai shawara na baku, in ta riƙe mutuncin ki, kika kiman ki a matsayin ki na mace, duk abin da kike so mijin da zaki aura kuma zai aure ki, kuma kika aura zai miki abin da ranki ke so. Allah ya sa mu dace.